Ba ma ɗan majalisa ba, wannan da za mu haɗu da shi, wallahi idan na shiga cuna babban rigarsa muka fara allan baku da ni da shi. Ga ni gashi ya je durƙusa ina gaida Kwankwaso, ya gama gaishe da Kwankwaso ya ce dattawan arewa, na ci nemo wata harara, wallahi sai ya nutsu. Kuma musamman ma irin mu waliyan siyasa da ya taɓa, shi yasa ba zai albarkar siyasa ba. Ganduje ma gashi nan mun baki ya lalace a siyasa, kuma muka yi wa Murtala mana mai zamani. Murtalan nan gashi nan yana da future, yaushe zaka yadda? Shi daman bai iya ije a yi zaɓe i ci zaɓe ba, ya fi ƙwarancewa a yi zaɓe i tafi kotu. Yanzu kana ji fa aka zargi tsohuwa a nan Kano, wai local government 44 tana da account 44, kuma sannan wai account ɗaya aka kama ta da biliyan 20. To amma ai abin da suka ci bai kai mizanin ɗaya bisa miliyan ɗin abin da na ci ba. Amma mu abin da muke faɗi, kowace gona akwai kunyar ƙarshe, domin an zo mizanin inda za a kori Ganduje. APC nan dai ta Tinubu ce, zarginsa ake ya siye ta ya biya, ƙasar ma an ce a hannunsa take, la'ada yake ba mu. Da farko dai duk lokacin da ka tuna min maganar makabarta sai in ji kamar zan zubar da hawaye, saboda kisan mummuken da Ganduje ya mata. A ce an je makabarta ana yin gidan mai, an je makabarta ana yin plaza, an je gidan mai ana yin, an je gidan makabarta ana gidan wanka da ba haya. Wannan abubuwa abun bakin ciki ne, abin takaici. Shi yasa ban fiye so a rinƙa min wannan zancen ba. Da na je Saudiya na ga inda ake karrama waɗanda suka rasu, sai na ga ashe Ganduje kisan mummuke wa addini. Amma ba dai ba abin da zaka ce masa, ya ci kuma sunansa Khadimul Islam, sai ka bar shi da Allah.
Ku da kuka dafa masa fa.
To na tuba, Allah ya yafe min. Ya zan yi?
Shi ma ya tuba, Allah ya yafe masa ko?
Wallahi Allah ba zai yafe ban ba. Ai ya ci amanar talaka, ya ci amana addini.
Addinin ka ne Alhaji Zinago?
A'a, to in ba addini na ba ne in ga mutum tsoho dan shekara 100 yana yi wa addini irin wannan taɓargaza.
Waye ɗan shekara 100?
Ganduje ai ya fi shekara 100.
To
Wannan irin fulani za ka kalla mutum yana tafiya a sunkuye kai.
A sunkuyan kuma ya riƙe muku illa ko?
Wata illa, mutumin da ya ci haramun a 2019 kuma yana kallo ana cewa ka ci banza, yana dariya saboda ƙarshen duniya. Tsohon nan ka ji ya ɗauki dala wai yana so ka a jihunsa, ana cewa gyara, yana sake ɗauka yana ninka ta. Wannan abubuwan ba mu ya sa a kunya ba, ya sa addinin mu a kunya. Ya ka gaya min majami'a a jihar Kano ƙwaya ɗaya da aka yi mata shago ɗaya. Amma saboda an raina mu, an raina addinin mu, aka je aka rinka wa masallaci shaguna da filazozi.
A su tsoron sai yake?
Da ba mu je Saudiya ba sai a yi mana ƙarya a ce Saudiya gaba ɗaya jikin Ka'aba kantina ne. To ba haka ba ne.
Kuɗin shiga, kuɗin shiga aka samu musu masallaci.
To kawai sai masa sai a ɗakin Allah za a yi kuɗin shiga. Me yasa a gidansa bai shago ba? Sai a ɗakin Allah? Wannan raini ne. Na gaya maka mu abin da yake damun mu yanzu, abin da Malam Shekarau yawa baban mu Ambasada Aminu Bashir Wali. Wallahi ba san malami ba san ta kan tsiya ba sai yanzu. Ni na ɗauka, wallahi na ɗauka mun fi malam iya siyasa.
Wai ya ƙware a siyasa?
Yawa sai ya samu baban Ambasada Aminu Wali da ya ga shi baba dama shi baba bai da mutane, shi ya sani. Ya man likimo, ya man fakare, ya san ɗa.
Ya kamar ya. Mutumin da ɗansa ya tsaya takarar gwamna a ce bai da mutane.
To da ya tsaya takarar gwamna 15,000, da Allah ko kansila ne ya samu 15,000 abin alfahari ne gare shi. Amma a ce baban Ambasada shekara 60 ya tun da aka kafa Najeriya nan yake yin harkar siyasa, amma a ce ka tsaye da ɗanka ya samu ƙuri'a 15,000 gaba ɗayan Kano, ko kansila ne ya samu ƙuri'a 15,000 ba abin kirki ba ne. Ni ya zo mu tsaya da ni da shi sai in samu ƙuri'a 500,000 tashin farko.
Ka ce Shekarau ya san ta kan tsaya.
Ai shine abin mamaki Shekarau ya bani.
Me kake nufi?
Duk irin karamcin da baba Ambasada Aminu Wali ya je ya kirawo shi ya rinka lallaɓo shi, wai dan dai a kore mu. Aka zo aka haɗa shi gifa da malam. To shi kuma malam ashe zuwa da yayi kwarkwasa da mai giji zai yi. Yanzu gashi ya kori baba Ambasada. Baba Ambasada wai kotu zai tafi. Shi daman bai iya ije a yi zaɓe i ci zaɓe ba, ya fi ƙwarancewa a yi zaɓe i tafi kotu. To ga malam nan ya zo zai kashe siyasar babanmu Ambasada Aminu Wali. Wai a ce Haya Bagobiri wai ya je ya haɗu da malam. Wai a ce Bello Hayatu ya tafi ya haɗe da malam. Wannan abun ba abun ƙwarai ba ne. Ku taso da mutum kuna siyasa.
Kai ma fa kun taɓa haɗewa da malam ɗin nan.
A to ai ni malam ai laifi yayi mu. Mutumin da naje ni da shi muka zauna muka yi magana ya ce ba zai fita daga NNPP ba.
Kamar ya.
To gani yake wai in ya fita zai karya mu, zai kashe mu a siyasa. To a gara ma da malam ya fita ya rabu da mu. Ni ina jin ina kishin malam.
Zuwa fa kai ka karɓo masa kayan aikinsa, ka ce kai ne jagoran 'yan karɓe karɓe.
To yanzu da aka je ba an ka tambaye shi ba an biya shi haƙƙinsa ko ba a biya shi ba?
A ina aka biya shi?
A tambayarsa za ka yi. Ka ce tsakaninsa da zatin Allah yana bin gwamnatin Kano bashi ko baya binta. Yanzu za ka ji ana ya salam Muzammil me ya kawo wannan zancen? To ina ba malam abin da ya kawo, a'a me ya kawo wannan zancen?
Gori kake masa?
Malam faɗi gaskiya shi ne kawai abin da ya kawo.
Malam ai mai faɗar gaskiya ne ko?
Ni da gurin ka ba, amma ni ya san ni na san shi, kar ta san kar.
Menene karɓin me kuka yi?
Ni wani lokacin ai ban fiye so rinka zancen sa ba saboda girmama ni da yake.
Ka karɓi kuɗinsa abin da mutane suke faɗa.
Don naka nawa ne kayan cikin?
Nawa ya bani?
Nawa ya baka?
Sai in biya shi yanzu. Ya faɗa mana.
Saboda kana cikin gwamnati?
Billahi azimu, kai ko kai sai in baka kai masa kayan sa, nawa ne?
Nawa ne? So muke mu ji nawa ka karɓo.
Kai za a to ka fara tambayo shi mana. In ya gaya ma sai a baka ka kai masa.
Ga wanda ya karɓa da hannunsa?
To ai sirri ne. Sai a je malam ruwa ce da shi in na faɗa adadin abin da ya bani. Amma irin wanda ka faɗa irin su Barau ɗin nan, ka ce nawa ya bani, shine wannan zan dafe kai, lissafi ba zai lissafi ba.
PDP. Barau ɗin?
Eh, calculator ba za ta buga ba.
Ko kai ma kana cikin jerin wanda zai ba wa wasu abubuwa za ka je ka karɓo.
A ai na shige shi, ai na shige shi. Ai idan har Barau Kwankwaso zai mar karamci, ya mar mutunci, ya mar zumunci, har yanzu albarkacin Rabi'u Kwankwaso Barau yake ci. Amma wasu yara wanda ba 'yan jihar nan ba su zo suna cewa wai Barau, wai Barau. To Barau ko ni ya cire hula, balantana injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban siyasa West Africa, mutumin da a 2015 Ganduje ya ce ya yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso ritaya, amma cikin ƙudurar Allah da baiwarsa da ni'imarsa da suturarsa 2019 sai ga kankara akan Ganduje yana ɗauka yana zuba, wai masallaci yake ginawa. Wai sannan ya tafi ina wai an yi aiki, an yi aika aika. Cikin ikon Allah, mai girma gwamnan jihar Kano Shak Malam Abba Kabir Yusuf ya ɗebi Ganduje sai da ya kai shi kududdufi, ya zumbuɗa shi da ƙasa, ya kada shi. Ganduje ya ƙi karɓar ƙaddara. 2023 wa'anda suke tare da Ganduje suke cewa wai ai ranar zaɓen maka Allah ya kiyaye. Ya muka yi da su?
Ana cewa wannan rabon motoci da aka yi wa 'yan fim, wai abin da Barau ne yake yi aka yi muku allura.
Allahu akbar. To me Barau ba dan Allah yake yi ba.
Wai ba da ba haka ba za ku.
Kana wai zuwa yake wai yana karɓa.
Nan waye?
Kana ji fa a zamanin Ganduje aka ce an karɓi ɗan Kwankwasiya 1,200,000 da wani abu. Amma cikin ikon Allah, duk da ƙuri'u da suka ɗiba ta haramiya suka zuba wa Gawuna da Murtala Sule Garo, 800,000 fa suka ce sun samu. Kuma ina rantse maka, in zaka jera min Alƙur'ani daga nan zuwa Madina zan iya rantsewa da shi, ba su zaɓi ƙuri'a ba, su samu ƙuri'a 800,000 ba. Ba za a zaɓe su ba, ba a yin su, sun ci amana al'umma. Dimokuraɗiyya fa suka rinƙa fyaɗe da tsakiyar rana.
Wai da gaske da kuna farautar Gawuna?
Ana kallon su. A Gawuna ai ba ka karɓe shi ba, me za ka yi da shi? Wannan da ba ɗan siyasa ba, ɗan kwalliya ne kawai.
Me yasa?
Gara gara ma mu karɓi Murtala mu bashi sanata ta Kano ta Arewa, mu kori Barau ɗin. Ai da mun kasan shi Barau ba tsaye da shi takarar gwamna za a yi ba.
Me yasa?
Abdullahi Tijjani Gwarzo shine ɗan takara, domin shine aminin Baba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Shi kuma Asiwaju ya yi wa ita APC yankan kunkurin bala, ya mata kisan mummuke.
Ta yaya?
Wallahi tallahi shi daman injiniya Tijjani Gwarzo ɗanmu ne, ɗan Kano ne, aminin mu ne. Na tabbatar da cewa da an yi zaɓen, saboda laifin da APC ta yi wa talaka, za a kayar da ita. Shi Tijjani Gwarzo daman ba zai wani fitina ba, ba zai wani abu ba.
Wataƙila Tijjani Gwarzo yana ɗan ba da kasafi.
Ai aminin mu ne, Murtala ma aminin mu ne.
Yana ba da kayan aiki. Suna ba da kayan aiki.
A'a, ai duk mu mun sun bayar ba kuɗin Laraba ba ce, me matsala?
Ka je ka karɓa ki.
A'a, in na bayar me matsala?
Kana Kwankwasiya kana cin kuɗin APC.
Su ba sun ɗebi kayan mutane ba, niyya ba za su bani ba.
A nan suka ɗiba.
Ka tambaye su. Haka suke zama, sallah ake koya musu ko salati ko karatu? Ai kullum mu abin da muka yadda da shi, ai duk wanda ka tambaya cikin su waye Alhajiji na guda. To a Makka ma da muka je, sarkin musulmi ƙoƙari yake yi sarkin Makka ya bani jirgi ni kadai a ɗauko ni daga can a kawo ni. Nace a'a, sai na shiga cikin talakawa.
A matsayin ka
Ni ne fa shugaban kwamitin dattawan arewa fa matsakaita. Ba dole ne a yi min abin da ya kamata ba.
wa ya naɗa ka?
Kai ka naɗa da kai ma, ko kai ma Gandujan ne za a gaya wasu Bashir Tofa a ce Allah ya ji kansa da gafara, a ce dattijan Okari. Haka fa ya faɗa da wannan abin.
Kana zuwa ka je gurin Murtala ka karɓa, ka je gurin Barau ka karɓa, ka je kuma kana cewa sarkin dattawan Arewa.
To Murtalan fa zargin sa fa aka yi, aka ce ya je Darin Tauhidi ya sai gida. Ni kuma ina Masfala kuɗe a can na sauka, amma yana Masfala, yana abin nan daura Darin Tauhidi da gida. Ni ina can an zarge shi da wannan abu. Yanzu kana ji fa aka zargi tsohuwa a nan Kano, wai local gamma 44 tana da account 44, kuma sannan wai account ɗaya aka kama ta da biliyan 20. Amma madalla ba mu taɓa ganin yaro ɗan albarka ya ce zai je ya ba da shaida baba sama ɓarnaciya ce ta yi sata, da ita aka haɗa baki aka yi cuwa-cuwa. To wannan abin ba abin takaici ba.
To ai kotu bata tabbatar da wannan abu.
To shi ɗanta ya tabbatar, ya ce wallahi ta yi, tana da laifin, kai kuma sai ka kare ta, tunda kai zaka iya kare ta, sai ka je ka kare ta. Ga wanda ta haifa ya ce a mai laifi ce, ta aikata cin hanci da rashawa.
Alhaji, ka taɓa faɗa ka ce sanda aka baka SA makabarta, shagunan da aka gina makabarta kai ma ka ci wasu an baka.
Kai, inna lillahi, Allah na tuba.
Ka taɓa faɗa da bakin ka tuba.
To ya zan yi? To ai na gani abin a tsofaffi, na ɗauka abin kirki ne.
Su ma sun tuba. Su ma sun tuba.
To amma ai abin da suka ci bai kai mizanin 1 bisa miliyan ɗin abin da na ci ba.
Duk cuta cuta.
Ɗan ƙwayar zarra. A'a, ai wannan tunda na tuba Allah zai iya yafe musu. Ko har yanzu gani suke ba laifi suke wa mutane ba, gani suke maka kamar su suka halicci mutane. Shi yasa suke ta laifi ba dare ba rana, abubuwa suke inda ya kamata da ma wanda bai kamata ba. Amma mu abin da muke faɗi, Kowace gona akwai kunyar ƙarshe, domin an zo mizanin inda za a kori Ganduje. Na tabbatar da cewa Murtala A tuwa Tinubu.
Waye zai kore shi?
Yanzu kana gani fa za a yi zaɓe fa ana sa hoton Ganduje yana so ka dala a aljihunsa. Ba kunya ce ga APC ba? Ai abin takaici ne, tsoho dai ɗan shekara 100, ba kunya ba tsoro ina sa dala a aljihu.
Akwai wani raɗe-raɗi da muka ji. Wai idan Ganduje ya tafi ya bar jam'iyyar APC, aka samu sabo, akwai wasu manya-manya manya masu riƙe da mukamai da kujeru manya a NNPP, wai za su koma APC.
Su waye?
Ganduje ne ba sa so ya karɓe su, amma da an canza shugabancin jam'iyya za su tafi.
Da kamar waye da waye? Kamar waye da waye?
Haka na ji kuna ba ni dai ba a faɗi ba.
To ai kaga, ai ka kwantar da hankalinka. Yanzu irin laifin da APC ta yi wa talaka, ba tsaro, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, hanyoyi sun lalace, ba ilimi, ba harkar lafiya. Me zaka je, wa zaka gaya wa zaka ba wa labarin APC? APC nan dai ta Tinubu ce, zarginsa ake ya siye ta ya biya. Ƙasar ma an ce a hannunsa take, la'ada yake ba mu. Yanzu ba rashin imani ba, ka zo ka ce ma'aikata su a ba su 70,000, yanzu ka mai da mai lita ɗaya 1,300 da wani abu. Wani irin rashin imani ne wannan? Wani irin rashin tausayi ne wannan? Wai wace irin dimokuraɗiyya ce ma ake yi wannan a ƙasar nan? A ce kai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba wanda ya taimake ka, ka ce ba wanda ya taimake ka, baka da wani ubangida. Kai kawai Allah ne ya baka. Mun yadda Allah ne ya baka. Kuma sai ka rinka wa talakawa wannan gashin ungulun mahaukacin. Haka ake yi? Kai haka kaga ana yi? Ko dan kaga ba mu iya yarbanci ba? Da na iya yarbanci wallahi da na yara maka yanzu dan kaji. Amma inda yanzu ba ungulale ne, ungulale ne ko wane ne ya sauka ya bar masa mukamin sa ba. Wai a juri ungulali.
Ko kuma an ba shi shawara an ce ya sauka kafin a ɗau mataki ba.
To ba sai a ta bashi shawara ba. Wannan ma jam'iyyar da ba ta da manufa, waye zai zauna a cikin ta? To ka duba ma fitsara irin ta Alasan Ado, wanda mai gidansa ne Abdulmumin Jibrin Kofa.
Dan majalisa kake cewa yana fitsara?
To in ba fitsara ba, mutumin da bai taɓa cin zaɓe ba sai an taimaka masa. Wannan kujerar ma ta haramiya ce ake zargin sa yana kanta. Amma wai ka ji wai Kwankwaso zai gaya magana. Wallahi da na yi majalisa ko ɗan majalisa ne ni. Kai ba ma ɗan majalisa ba, wannan da za mu haɗu da shi wallahi idan na shiga cuna babban rigarsa muka fara allan baku da ni da shi.
Faɗa za ka yi?
Ma in ya faɗan laifi ne? Wanda Kwankwaso fa takalmin Kwankwaso yake ɗauka fa yake sa a aljihunsa fa.
Yanzu kai a ajiye ma Alasan Ado Doguwa, ya za ka yi da shi?
Ai ran nan mun haɗu da ni da shi a airport, ka tambaye shi.
Me ya faru?
Yana kallo na yana so in gaisa da na kalla masa harara.
Dan majalisar?
Wallahi ga ni gashi ya je durƙusa ina gaida Kwankwaso, ya gama gaishe da Kwankwaso ya ce dattawan arewa na ci nemo wata harara. Wallahi sai ya nutsu. Ai jira dai ya zo kusa da ni, billahi lazi ina zo kusa da ni zan yi sufa, wallahi sai dai ya ji na makalkale shi.
Shikenan ka shiga aljihunsa.
Wani ajihu?
To dama an ce baya baka je ka a
To mutumin da baya iya kyauta, in ya baka 50,000 sai ya buga wajen mutum 10 ina ba su labari ya baka, ina tura masa alat din.
oke kai 50 50 aka baka kenan.
A'a, ai faɗa nake yi.
To kai da ka je nawa ya baka?
Wannan sufi ɗin nan kaje da ta zance uwa ya ƙone a kawai Alasan Ado ya yi kaza ya kaza. Kai Ali Sufi Ute, ka ji tsoron Allah. In kana irin wannan abin, Alasan Ado wallahi ƙofa ne gidansa ne. Ya fi shi iya siyasa, ya fi shi iya mu'amala, ya fi shi iya kyauta, ya fi shi ilimi, ya fi shi sanin mutane.
Amma ya fi shi ɗaur kulle-kulle a majalisa shi kuma.
To wanne ne kulle kulle? Alasan da bai iya kulle kulle ba, turanci ma bai gwanance sosai ba.
Alasan ɗin?
To a duk da ma makarantar Baban Ladi tare muka yi da ni da shi. Mu muke ba shi sata ansa.
Kai ka iya turanci? Kai ka iya turanci?
Ya zo mana mu buga da ni da shi, ka kira shi wata ran ka ce mu zo mu turanci da ni da shi na minti 2 kawai, ka ji inda zaka kama shi ana.
To ai an ji shi a majalisa ne, kai ba taɓa jin ka ba.
To wanne a rubuta masa ake? Ba dattawan arewa ne suke ba shi hanya ma inda zai fice ba. Ai sai ai wata ɗaya ana yi masa wannan dan ya haddace. Wani lokacin ma ai a ƙasar yake kunnawa.
Alasan
Ba mu za ka ga irin wannan, don irin wannan a garan ɗin da gangan ɗin, balantana wa'annan 'yan siyasar na ƙarshen duniya irin su wannan Mujahid zai shawa ɗin.
Alasan Ado Doguwa. Alasan Ado Doguwa ya ce a bashi dama shi zai kawo ƙarshen siyasar Kwankwaso a zaɓen 2027.
Na rantse maka da girman Alƙur'ani, ka san ba a rantsuwa a siyasa ko? Wallahi ko ƙarshen siyasa ta bai isa ya kawo ba.
Kai kanka.
Na rantse maka da Allah, domin Alasan Ado ɗin nan da wayo na da raina ina gani yake ɗaukan takalmin Kwankwaso yake sa a aji. Kuma kaddara ma ya ce zai kawo ƙarshen siyasar Kwankwaso. Mutumin da ni na kama shi a airport ya durƙusa ina gaishe da Kwankwaso. A wannan lokacin to wace ce iya siyasa?
Ai shi ne iya siyasa, shi ne iya siyasa kenan.
Ni yanzu da nake afka masa ɗin nan, yanzu zan haɗu da shi in ce zan gaishe shi. Ai billahi lazi, ai kura ma ta san gidan mai babban sanda.
Ka ce ka harare shi ko? Wato hararar dai kawai zaka iya daga nesa.
La ilaha illallah, ai ba dan da Kwankwaso ma a gurin ba, ai da ya ga yadda za mu yi da ni da shi. Kai ni Allahu akbar, ai sadauki kenan.
Kai waye?
Billahi alazim. Alasan Ado ni zai yi wa irin wannan irin a garan din da yake.
Kai a Muzammil, mu fa muna yin Kwankwasiya ba don komai ba, don mutunci, don zumunci, don haɗa kan al'umma, don Kwankwasiya ba ta don za ta baka kujera ta ce sai ka bada kuɗi. Kwankwasiya ka ga fa yanzu fa Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗauka ta ya kai ni na kai da gaida Allah, na gaida mai kowa mai komai, mai diddika, mai sammai, mai kasai. Kowane wayanka, kowace dabararka, kowace hikimarka, koma me za ka yi, idan Allah bai yi za ka je ka gaishe shi ba, ba za ka gaishe shi ba, sai dai kai haƙuri. Ya za ka yi?
Wai me za ka ce akan rikicin APC Media Forum?
To, shi dai Black yaron mu ne.
Black ɗin?
To ya za ka yi da shi? Ba yadda za ka yi da shi. Shi baya jin tsoron bakin al'umma. Ai baki ne masa yawa. Kuma musamman ma irin mu waliyan siyasa da ya taɓa. Shi yasa ba zai albarkar siyasa ba. Abin da yasa ɗaukan soja ka bawo wannan mukami, ai shi Black ai ya daɗe ina wannan abin nan da ni da shi da Shamsu Kura. Ai Rabiu Kwankwaso ne, injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shi ya fitar da mu daga gidan haya. Amma ba wanda ya raina, ba wanda yake gaya maka bakan magana irin Rabiu Kwankwaso. Haka fa yazo yana gaya Barau, ko me za a yi Barau ba zai koma kujerarsa ba. Sai kuma gashi ya zo no, oh ai yanzu ai dole ne a ce wai Barau ya koma, a to an ki Barau din ya koma kujerarsa. Yanzu ga Murtala na kana jin irin abin da ake masa, amma Black ɗin nan ba abin da Murtala bai masa ba. Audu Cirancin nan ma me bai wa Black ba? Wai amma zai wai an daina da tallan APC wallahi.
Amma ai saboda su Murtalan yi wannan abu an ce ko?
To in saboda su Murtalan, ai mu zai ba mu ne za mu yi aikin. Mu ne za mu yi wannan.
Mu za a biya ku kenan.
Ba sai an biya mu ba, ai mun ci kayan Murtala. Kai, na ci kayan Murtala, ba zan kare masa darajarsa ba.
An nawa kace?
Ai yanzu ma da ikon Allah za mu da shi jam'iyya.
An ce Murtala ana zargin sa ya je ya yaga Abba ƙuri'a, kai kuma ka je ka karɓi kuɗin Murtala kana kare shi.
To ai an yafe masa wannan. Tunda an riga wannan magana ta shige.
Abba ne ya yafe ko
To ɗanmu ne. A mai masa baki. Ganduje ma gashi nan mun baki ya lalace a siyasa, kuma muka yi wa Murtala mana mai zamani. Murtalan nan gashi nan yana da future. Yaushe zaka yadda? Ai da shi A Murtala gashi nan matashi.
ma ce future nan ne ta Murtala. Matashi me zai yi to?
To in baka dawo da shi ba yanzu mugunta suke masa, ba sa so mai ƙuri'a 800 da mai ƙuri'a 140. Bari ko ƙuri'a sa 140 ce. Shi kuma Murtala ƙuri'arsa 800,000 da shi da Gawuna, duk da Gawunan ma ba san sa ake ba, dan Murtala aka zaɓa, amma ba su samu ƙuri'an nan 800 ba. Babu ita, halittar ta suka yi. Amma ya za ka yi da su? Tunda Murtala ya iya yadda zai yi yayi zaɓen sa ya ci kotu ma wani hali, ya ba za mu da shi cikin mu ba? A neman irin wannan wulakancin mu ƙyale mu da ɗanmu, wallahi ba za mu bari ba. Sai mun kwato wa Murtala hakkinsa, sai mun da shi cikin mu. Kuma kai ka tambayi Murtala ka ce tsakanin Alhajiji na Goda da Barau ka fi so?
Wa ya fi so?
Ni.
Me yasa?
Na ɗan uwansa ne ba Fulatani.
Wancan fa sanata.
To sanatan me?
Yankin su ɗaya.
Kuma a rinka cewa wai mutum yana kyauta yana kyauta. Zargi yayi yawa, in kana kyauta menene? An ce idan aka ci bashin shanu da a baya ba a iya biya. In kana kyauta me ina ruwan wani da kyautar ka? Ka san irin mutanen nan wanda suke Kogi ko suke Akwa Ibom ko suke Fatakwal da shauransu, idan suka je suka gasa nama ko suka soya kilishi ko suka yi dambun nama suka ci bashin ka, sai Allah ya baka. To dan ka ci bashi ka kasa biya, ka ba da kyauta, me amfanin kyautar ka? Kana da kuɗin kyauta baka da kuɗin biyan bashi, to me amfanin irin wannan? Ai awo da adaka kenan. Saboda haka zan rufe da yi wa Ganduje nasiha. Ganduje, ka ji tsoron Allah, ka sauka da ka kujerar nan ka ba masu kujerarsu. Fi sabilillahi ba hakkin ka ba ne. Ko da yake ana zargin kai ka saba hawa kan haramiya, domin 2019 ka zalunci mai girma gwamna ce Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da yake Allah ya taimake mu, Malam Abba Kabir Yusuf mai haƙuri, mai imani, mai kishi, mai tausayi, mai jin kan talakawa. Kana ganin ko mutum ne ya kuka a hanya sai ka ji Abba yana cewa a taimaka masa, sai masa gida, sai masa mota, sai masa babur, ba shi kuɗi. Me za mu ce da Abba? Abba ka cika gwarzo. Abba Allah yi maka albarka, zaka gama lafiya. Ai inda mai girma gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf yake durƙusa ya gaishe da Hajiya, to mu ma shi sa ka ga muna gaishe da namu iyayen.